Ubangiji ya halicce mu da ƙashin haƙarƙarinsu na hagu, ya mai da mu ni'ima a gare su, sannan ya mai da mu uwaye a gare su, ya kuma umarce mu da mu yi musu biyayya. Maimakon su zamanto kariya a gare mu, wasunsu sai suka zaɓi su wulaƙanta mu, su ci zarafinmu ta hanyar fyaɗe, yaudara, cin zarafi a zamantakewan aure, dakatar da mu domin samun ingantaccen ilimi. Shin ko kun san ɗaya daga cikin wannan ba zai bar mu mu samu rayuwa mai kyawu ba, ballantana a haɗa su duka? Ta yaya ƙasarmu za ta zauna lafiya bayan mun wulaƙanta kyautar da Allah ya yi mana? Domin gyara ga ƙasarmu, dole sai an ba mu mata ingantaccen ilimi, hukunci ga wanda ya aikata fyaɗe, hukunci ga mai tozarci a zamantakewar aure. Shin ko kun san ɗaya daga cikin wannan ba zai bar mu mu samu rayuwa mai kyawu ba? Ta haka ne Ubangiji zai yi alfahari da mu domin mun kyautata kyautar da ya mana. Ta haka ne zai sa ƙasarmu ta zauna lafiya, mu samu rayuwa mai inganci da muke fata.